Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Abubakar. Barkanku da sake kasancewa da ni a wannan tasha kuma a wannan waje mai albarka. Insha Allah a wannan rana za mu yi magana ne akan falalan wuridin la haula. An so mutum bayan sallan asuba ya yi la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim sau 100 kacal. Jikan manzon Allah wato Imamu Baqir alaihi salam yana cewa duk wanda ya ce la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim sau 100 bayan sallan asuba, Allah subhanahu wata'ala zai tunkuɗe masa nau'o'i na bala'i sau 70. To ko da yaushe ‘yan uwana, bayan mun gama sallah, mun idar da sallan asuba, sai mu ce la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Bayan mun kammala zikirorin da muke yi, sai mu kammamanta a koda yaushe, domin Allah subhanahu wata'ala zai tunkuɗe mana dukkan nau'o'i na bala'i da wanda zai faru da mu a rayuwa da ma na wannan ranar. Ko da yaushe kar mu manta. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi a wannan lokacin kenan. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.